Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Mukaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan majalisi mai albarka, barkamu da sake saduwa a wannan lokaci wanda idan ba ku manta ba, a karatun na jiya mun tsaya aya ta 79, a yau kuma za mu tashi aya ta 80, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faqalu lan tamassana nar illa ayyaman ma'dudat. To in ba ku manta ba, a jiya mun ji aya ta 79 inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa failul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi lashtaru bihi samanan qalila failul lahum mimma katabat aydihim failul lahum mimma yaksibun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce azaba ya tabbata wanda suka suke rubuta littafi da hannayensu, bayan sun gama canze-canze kuma sun mai ƙulu na haza min indillahi lashtaru bihi samanan qalila, sai su zo suna cewa ai wannan daga Allah ne, ba don komai suke yin haka ba sai dan liyashtaru bihi samanan qalila, nan su samu kuɗi ɗan ƙanƙani da shi, su je su siyar su ga sun samu kuɗi. Zai sa suke kasance suke masu canza littafin Allah. Allah ce failul lahum, azaba ya tabbatar gare su daga abin da hannunsu take aikatawa take rubuta, kuma azaba ya tabbata gare su daga abin da suke tsuwawari suke nema, shine dukiyar nan. To shi ma duk azaba ya tabbata gare su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To wanda kuma a jiya muka muku bayani da cikakken bayani akan wannan aya, sai mu gama ba lokaci ya halinsa. To kuma saboda wannan ne qala Qurtubi, Imam Qurtubi ya ce وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم أمته لما قد علم ما يكون في آخر الزمان، فقال إن من قبلكم من أهل الكتاب افترقوا إلى 72 ملة، وإن هذه الأمة ستفترق إلى 73 ملة كلها في النار إلا واحدة. Cewa Imam Qurtubi ya ce an gwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce haƙiƙa waɗanda suka zo kafin ku sun kakkasu misa ga su kasuwan da suka yi su 40, al'ummai 40 da kuma biyu suka rabu. Amma ko manzon Allah ce ita wannan al'umma nawa su kuma za su rabu ne bisa ga al'umma 73. Kaga wannan na al'umma manzon Allah sun fi wannan yawa da ɗaya, su da uku, wancan su kuma 74, 72, wannan kuma 73 na manzon Allah. Manzon Allah ce to dukkan su kowanne a cikin su suna cikin wuta, ƙwara ɗaya ne kaɗai ta kuɓuta bata cikin wuta. To ita ce wanda take bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To umarnin Allah, Allah ya ce kaza ba su canza ba, manzon Allah ya ce kaza ba su canza ba, duk abin da Allah ya ce ba su canza ba, duk abin da annabi ya ce duk ba su canza ba.
Ba su ƙarya ba, yadda waɗannan suke canza littafin Allah don su sami wani abin ko wani kuɗi ɗan ƙanƙani su ƙarya. To su waɗannan suka bi da gaske abin da Allah ya ce da annabin, ba su ƙarya ba. To su ne waɗanda suka tsira, ba su shiga wutar jahannama ba, wanda ake nufi in ji Imam Qurtubi kenan. To muka ji dai cikakken bayani akan wannan aya. To a yau za mu tashi a inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa qalu lan tamassana an-nar. Alghamma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله أهدا فلن يخلف الله أهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa qalu lan tamassana an-nar illa ayyama ma'dudat. Qul attakhadhtum 'inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahda am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalu, su Yahudawa suna faɗi suna cewa ai lan tamassana nar, wai ai wuta ba za ta shafe su ba illa ayyama ma'adudat, sai dai 'yan kwanaki abin irga shine wuta za ta shafe su inji su. Sai Allah ce a qul attakhastum inda Allahi ahada, shin kun ɗau alƙawari a gurin Allah cewa ba ku shiga cikin wutar jahannama ba ne sai wasu kwanaki abin irga? In dai kun yi alƙawari da Allah to falan yukhlifa Allahu ahada, Allah dai ba zai saba alƙawarin da kuka yi da shi ba. In dai kun kasance alƙawarin kuka yi da shi cewa ba ku shiga wuta ba sai kwanaki abin irga. Kuma kawai dai amta na alallahi ma la ta'lamun ne, ko kuna faɗa ma Allah ne abin da ba ku sani haka ba kuke cewa ai Allah ya ce, ko kawai kuna ma Allah ƙarya ne. To a nan gurin wannan dalilin sa ko wannan aya an yi saɓanin malamai. Iktulifa fi sabbi nuzul hazihi al-aya, an yi saɓanin malamai akan dalilin saukan wannan aya. Wasu malaman suka ce ai kila, wasu suka ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala lil yahud man ahli an-nar, qalu nahnu thumma taktalifuna thumma takhlifuna antum, faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam kazabtum laqad alimtum anna la nakhlifakum. Cewa an ruwaito in ji wasu malaman suka ce dalilin sa ko wannan aya shine wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu Yahudawa ya ce musu wai shin to da mu da ku su wani ƴan wuta ne wai? Sai Yahudawa suka ce a to dai waɗanda suke ƴan wuta mu ne, amma ku sai ku zo ku maye mu kwanaki abin da za mu yi ba wani daɗewa za mu yi ba, a kwanaki abin irgawa ne, in muka shiga muka dan daɗe sai kuma ku zo ku shiga. Sai manzon Allah ya ce a'a kazabtum, kun fa ƙarya, laqad alimtum anna la nakhlifukum, kun san cewa mu ba za mu zama halifofin ku ba, ku zama cewa bayan kun fita a wuta wai kuma mu shiga cikin wuta, a'a aljanna aljanna wuta wuta kawai. In da kuka tsaya a wannan halayen da kuke to wutan kawai da goma za ku yi, in kuma kuka bi addini to za ku fita a ciki. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun san ba za mu zama halifofin ku ba, mun san cewa halifa shine wanda in ya gama nashi zai aiko wanda zai maye shi a cikin inda yake ko mulki. To sai suke magana cewa ai manzon Allah sahabbai da musulmai su ne halifofin su a cikin wuta, su sai su shiga aljanna su kuma sai su dawo wuta. Sai manzon Allah ce a wannan baka take wa wutan wuta ne, in kuma kuka ɗau cewa a wannan to shikenan. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya saukar da wani aya wai wa qalu lan tamassana nar illa ayyamu ma'dudat. Sai Allah ya ce suna cewa wai su wuta ba za ta shafe su ba, kwanaki abin irgawa za a yi, sai manzon Allah shi da zaɓen shi sai su maye su. Sai Allah saukar da wannan aya ya ce wa qalu lan tamassana nar. Wasu malaman kuma suka ce ana ci ga matu, malam ya ci ga matu ya ce ja ya zo cewa qalima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Madina, ya ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabata ya isa ya zo garin Madina, Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal yahudu taqul, Yahudawa kuma sai ya same su suna cewa inna ma hazihi duniya shekara 7,000 ne. Wai suna cewa wannan duniyan duka duka rayuwar za a yi duka shekara 7,000 ne, in ji su. To in ji su suke cewa ai duniya ma ba ta da shekara 7,000 ne. To sun san cewa duk laifukan da suka yi, sun san suna yin laifuka kullum. To duk laifukan da suka yi a shekara 7,000 ne duka za a yi duka kuma a gama, in ji su. A likulli alfin yu'azibullahu nasin yawma, suka ce da dukkanin kowane shekara 1,000 Allah yana wa mutane azaba. Kaga wanda suke cewa, to kaga cewa duk shekara 1,000 Allah yana wa mutane azaba. In wa'annan aka musu shekara 1,000 a cire su a sa wasu, in an yi shekara 1,000 a ƙara cire su a sa wasu, in an yi shekara 1,000 a ƙara cire su a sa wasu. Haka suke ta faɗa. Kaga suna maganin cewa haka haka har za a zo a sa kowa aljanna. Sai Allah ya saukar da wani aya. Kaga suna maganan kwanakin da za su yi a wuta ba yawa kenan. Sai Allah ya saukar da wani aya, Allah ya ce wa qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'duda, inda Allah subhanahu wa ta'ala saukar da wannan aya. Wasu malaman kuma suka ce ai taqulu al-yahud inna fi tawrati anna jahannama masirata 40 sana ila tarfiha ila an yantahu ila shirati zaqum. Haka Yahudawa suke cewa, suka ce ai mu za a mana azaba ne adadin kwanakin da iyayenmu suka yi suna wata yan maraƙi, kwana 40 kenan suke cewa. To suka ga cewa ai suna yin kwana 40 din na ai shi kenan ba wani magana, shi kenan iyayensu sun ja musu, suna ganin su fa ba laifin da suke yi, iyayensu ne suka ja musu. Ana su tunanin to tun da iyayensu sun ja musu to sun ji za a musu azaba na kwana 40. To za a musu azaba na kwana 40, in ana musu sai su kuma wuta wai sai ta je ta halaka, in ji su suke cewa. Ƙwalu suka ce innama na azibu hatta nan tahi ila shirgati zaqum fa tazhabu jahannama wa taluku. Suka ce ai za a mana azaba ne har sai mun kai shi daga zaƙum, in ji su. Suka ce ai tsakanin wuta da aljanna tafiyan kwana 40 ne za a yi. To in suna tafiya ana azabtar da su, suna tafiya ana azabtar da su, tafiya suke yi ana azabtar da su. Suka ce haka za su zo har su shige, har suna zuwa shiga zaƙum, shikenan ba wani azaban da za a ƙara musu. Tunda sun kai shiga zaƙum sai wuta ta tafi ta halaka, in ji su. To suna ganin cewa to kwana 40 ɗin nan za su yi a cikin wuta, wuta kuma sai ta tafi, ana kaiwa ta shiga zaƙum sai wuta ta tafi ta je ta halaka, a da suke cewa. Su Allah ya saukar da wani aya, wa qalu lan tamassana nar illa ayyama ma'dudat. Wa qala Qatada, malan Qatada ya ce anna al-yahud qalat inna Allaha aqsama an yadkhulahum an-nar 40 yawman adadi ibadatihim al-ijl. Suka ce ai Allah ya yi alƙawari cewa za a shigar da su wuta ne adadin bautan yan maraƙin da suka yi. To da suka ce haka cewa ai Allah ya alƙawari da su cewa a cikin Attaura adadin azaba ne za a musu adadin bautan yan maraƙi, kaga sun ƙarya. A Attaura bai zo haka ba cewa wai za a musu azaba adadin bautan iyayensu yan maraƙi, bai zo haka Attaura ba. Suka ce ya zo kuma haka. Sai Allah ya ce to shin wai kun yi alƙawari ne da Allah hakan? To in kun yi alƙawari da Allah kuma falan yakhlifa Allahu ahda, Allah ba zai sa muku alƙawari ba, ya ji in dai kun yi alƙawari. Ko ma kawai am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. To a nan gurin za mu ga cewa kamar tambaya ake yi cewa shin kuna faɗa ma Allah abin da ku sani ba ne? A eh ko a'a. To amma a nan gurin malamai suka ce as-su'alu laysat lil istifham, wannan tambayan a nan ita ba ta istifham ba ne, na mahiya ita ta kasance littaubi, na taubih ne, ana faɗakarwa ne, na tambayan ƙurus ce, ba ana neman amsa ba ne. Shin kuna faɗa ga Allah abin da ku sani ba ne? Ba ana so wai su ce eh na'am ola ba ne, a'a ba a buƙatar wani amsa, tambayan ƙurus ce, in ji malamai ke, in ji wasu malamai suka ce haka. To bayan sun gama Allah ya saukar da wannan aya, muka ji dalilan saukanta da Allah ya ce am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bala Man kasaba sayyi'atan ala gamma bismillah.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala na ci gaba da cewa bala man kasaba sayyi'atan wa ahadat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ya ce bala, haka maganarsu take cewa za su shiga wuta, don cewa man kasaba sayyi'atan, wanda ya tsuruci mummunan aiki, wa ahadat bihi khati'atuhu, kuma laifuffukan shi da kurakuran shi har ya bari suka kewaye shi, fa ulaika ashabun nar, wa'annan su ne 'yan wuta. Kuma su a wutan fa hum fiha khalidun, su a cikin wutan dawwama za su yi fafta. Su Yahudawa waɗanda suka kasance zunubai suka kewaye su ta ko ina, zunubi ta nan, ta nan, ta nan, ta gabas, yamma, kudu, ta kai ko ina su zunubi, ba wani aikin alkhairi da suka tsina ko suka aikata shi. To wannan Allah ya ce su ne 'yan wuta kuma dawwama za su yi a ciki. To anan bala da Allah subhanahu wata'ala ya ce, ƙala Sibawaihi, Malam Sibawaihi ya ce laisa bala wa na'am ismaini innama huma harafani. Malam Sibawaihi ya ce bala da na'am sun kasance ba sunaye, ba harafa ba ne su, ba sunaye biyu ba ne, domin su harafofi ne wannan bala da na'am. In ji Malam Sibawaihi, shugaban masu nahu kenan, shine shugaban masu nahu. To shi sai ce to bala da na'am sun kasance ba sunaye ba ne, harfofi ne bala da na'am. To fa bala da ya ce bala, ya ce to ita bala ta dullu ala raddul jihadi, tana nuna cewa mai da jihadi, cewa tambaya an tambaye ka shin ba kai kai kaza ba, sai ka ce bala, haka take kai ne. Amma aka ce shin ba kai kai kaza ba, sai ka ce na'am, ba ni bane kake nufi kenan. In ji Malam Sibawaihi ya ce wal ma'ana dai in ka ce na'am, in aka ce ba kai kai kaza ba, in ka ce na'am dai, wal ma'ana laysa al'amru kama zakartum, al'amarin nan ba haka take ba, ba haka maganar take ba, shine in ka ce bala. Jimalan Siboyi ya ce misali kamar cewa mai faɗi ya ce alamta a hus dinaran, shin ba kai ka ne ka ɗau dinare ba? To wannan magana da ake cewa alamta a hus dinaran, kaga an maka tambaya ne cewa shin ba kai kai kaza ba, shin ba kai ne ka je kaza ba? To irin wannan tambayan in ka ce bala, kana nuna cewa tabbatar da aikin cewa kai ne. Amma ko in ka ce na'am, ka nuna cewa ba kai bane. Shin ba kai kai kaza ba? Na'am, ya mana. Amma an ka ce shin ba kai kai kaza ba? Bala, ni ne. In ji wasu malaman suka ce abin da ake nufi, in ji Malam Sibawaihi kenan. Ya ce ya ba da misali, ya ce kama ƙala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alastu bi rabbikum qalu bala law qalu na'am lakafaru. Allah ya ce alastu bi rabbikum, wai shin ba ni ne ubangijinku ba? To anan gurin irin wannan tambayin, shin ba ni ne kaza ba, shin ba kai ne wani ba? To irin wa'annan tambayoyin na cewa mutum bai san abu ya ce shin wai ba kai ne kaza, shin ba kai ne ka je wuri kaza ba? To irin wa'annan tambayin in ka ce bala, ka nufin eh ne. Amma in dai normal tambaya ne ko shin ba irin normal tambaya, na'am shine kake nuna cewa kai ne. Amma irin wa'annan tambayan su ne in ka ce bala kana nufin kai ne, ba na'am ba. In ka ce kuma na'am, irin wannan ka nuna cewa ba kai bane ba. To Allah ya ce da Allah subhanahu wataala ya ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijinku ba? Allah ya ce law qalu na'am, da a ce mutane sun ce na'am, to Allah ya ce la kafaru, da ko sun kafirce. Sai mutane suka ce bala, da sun ce na'am ne, Allah ya ce to da sun kafirce ba. A nan gurin Misali shine kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce awalam yaro anna Allah allazi khalaqa as-samawati wal ard wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala innahu ala kulli shay'in qadir. Cewa Allah ya ce wai alam yarau, shin wai su Yahudawa da kafirai ba sa gani ne? To lallai Allah wanda ya halicci sama da ƙasa, yanzu to wai suna ganin cewa bayi da iko bisa ga zai iya raye matacce? Shin suna ganin bai da iko akan zai iya raye matacce? A'a, tun da halitta shi ko kaga zai iya sa ya mutu, kuma tun da ya halitta shi ya sa shi ne ya mutu, ya sa shi ya rasu ko ya mutu, to zai iya tashin shi kenan. Ka gani ba abin zai gagare shi. To sai Allah ya ce shin Allah bai da iko bisa ga ya raye matacce? Sai suka ce bala innahu ala kulli shay'in qadir. To ka gani a nan irin waɗannan tambayan bala ake ce musu, shine ake nufin na'am. Da kuma irin misali dai Allah subhanahu wataala yana ƙara faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce wa yawma yu'ghidul lazina kafaru ala an-nar alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina. To qala to ai fa zuqul azabi ma kuntum taksibun. Wala qale su ba ne. Allah subhanahu wataala ya ce shin wai su waɗanda cewa suka kasance suke mai ƙaryata wannan addini da wannan abu, to yanzu an je alkiyama, to yanzu gashi an zo alkiyama, dama a duniya an yi da su a ce su bi Allah, suki a ce in ba ku bi Allah ba za a saka a wutar jahannama. Su dinga nan a wannan ai ƙarya ce ba wannan, wai ana siffanta musu suna ganin cewa wannan magana ba ka take ba, amma Allah yana ƙale su, ana ba sisi su ƙibi. To yanzu an gama da duniya an je lahira, ga gidan wutan sun gagga wuta nan kai. Allah ya ce to wannan shin ba da gaske ba ne? Sai su bala ya Ubangiji da gaske ne ita ce. Sai Allah ya ce to fuzuqul azab, to ku ɗanɗana azaba. Ba Allah zai ce ba ne a to yanzu sun tuba sun gane wuta ba za ka kale su ba, a'a, to fazuqul azaba, to ko ku ɗanɗana wutan azaba. Da a duniya ne aka ce kun yadda da cewa Allah zai kaza da kaza, to in sun ce sun yarda cewa Allah zai iya, to kaga sun tabbatar, sai in sun tabin abin da aka ce musu sai su shiga aljanna. Amma nan sun ki, sai da aka je lahira sun ganta kuma sai su ce ai sun amince ita ce. Ba wannan ai ko sun ce din ko sun ce sun yarda, sai fa kun shige ta. Fazuqul azaba, Allah ce ku ɗanɗana azaban ku jiya take, tunda kun sha da a duniya ƙarya ake muku yadda, to yanzu fazuqul azaba ku ɗanɗane ta, gane cewa da abin da kuke aikata ba daidai ba ne, inji Allah subhanahu wataala. Kuma da haka kamar yadda Imam Qurtubi yake cewa li'annahum yawman alastu rabbakum qalu bala qala halumma ahadakum fayutlabu al-abdu bi iqrar allazi qad kana minhu muqawwalan hina btudi وكان منهم كافر ومؤمن كما قد وشاءه المهيمن. Imam Qurtubi ya ce li'annahum yawman, su mutane akwai ranar da Allah Ubangiji zai ce alastu bi rabbikum, shin wai ba ni ne ubangijinku ba? Ƙalubala da kafiran da musulman da kiristoshin da ma waɗanda ba su da addinin kai, kowa a ranar Allah zai ce alastu bi rabbikum qalu bala, sai ya Ubangiji kai ne ubangijin. Sun kowa ya ga azaba, ga rana ta zo tsakiyar kai tana da fafasa kai, a lokacin kowa zai ce qalu bala, zai ce haka take ya Ubangiji. Kaga wannan to mahallin shahidin mu nan shine wannan bala din. Allah ce shin ba ni ne ubangijin ku ba? To irin wa'annan tambayan bala ake samu, sai kalu bala, su ce ya Ubangiji haka ne kai ne ubangijin. A kala sai ce to halumma ahadakum, ku zo min da alƙawarin da muka yi da ku, wanda aikin alkhairi to ga littafin shi nan fa, da shi zai tashi a hannunsa zai karanta ya ce yayi kaza yayi kaza yayi kaza. In ma wani aikin babban laifin ne ba zai ji kunya faɗa ba, tunda a Ranar alkiyama ne nan da bakinsa zai ce na yi kaza, na yi kaza, na saba ma Allah kaza. A ranar ai ba kakkautawa, da kanka za ka faɗa abin da kai da kanka. To ka gani da Allah Ubangiji ya ce haka. To a wannan ranar ne Allah zai ce alastu bi rabbikum qalu bala, sai Ubangiji kai ne. Allah ya ce to halumma ahadukum, ku zo mun da alƙawarin da muka da ku. In ji Imami Qurtubi ya faɗa haka. Saboda haka bala abin da take nuna kenan, ni irin waɗannan tambayan kenan, in ji Malam Siboyi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ci da cewa to duk waɗanda laifuffukan shi suka kewaye shi ta ko'ina, laifi ta dama, laifi ta hagu, laifi ta gabas, yamma, ko'ina, shi dai bai taɓa tsina na aikin alkhairi ba, bai taɓa aikata aikin alkhairi ba, ko'ina laifi. To su ne Allah Ubangiji ya ce to duk laifuffuka suka kewaye su, to su ne ‘yan wuta, kuma a cikin wuta dawama za su yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan gurin da Allah ya ce man kasaba sayyi'atan, da Allah ya ce waɗanda suka tsuri aikin banza, shine wanda suka aikata, shi ake nufi da tsorori, ka samu ka aikata wani aikin banza abin da ba haka ba. To Allah ya ce to waɗanda suka tsoroci aikin banza. To a nan gurin qala Ata'u bin Yasar, Malam Ata bin Yasar ya ce ai sayyi'atan a nan a shirk ake nufi, waɗanda suka zo da shirka, abin da ba haka ne ba, shirka ne suka zo da shi. To waɗannan mutanen laifuffuka suka kewaye su. Allah ce kuma wa hadat bi khadi'atuhu. To khadi'atuhu a nan da Allah ya ce muka ga Nafi, Malam Nafi da ya zo nan gurin khadi'atuhu sai ya ce ai khadi'atuhu da Allah ya ce shi ya karanta da cewa khada yahu, ya ce bala man kasaba sayyatan wa hadat bi khadayahu faula ika sahabun nar hum fiha khalidun. Haka Malam Nafi ya karanta, haka shi ya karanta, ya ce khadayahu, shi ya karanta da gunduwan fassarar nata, ya faɗe shi da larabcin yadda fassarar take. Ai Allah ya ce khadi'atu, to kaga cewa ana nufin laifi ɗaya kenan, khadi'atu laifin shi, amma ana nufin cewa khadayahu ne, ana nufin laifuffukan shi ne. A nan gurin da Allah ya ce khada, ana nufin khadi'atuhu ne ai. Domin mun san cewa in Allah ya ce laifi ɗaya, to laifi ɗaya ne zai kulle mutum ta ko'ina, ta nan laifi kuma duk ƙwara ɗaya. A kasan sai ya zama cewa laifin mai yawa ne, shine sai ya zama akwai ta nan, ta nan laifi, ta can, ta can, ta gaba, yamma, kudu, arewa, ta ko'ina zama laifi, amma ba ta ko'ina ba tare da komai ba ya zama cewa wai wani guri laifi ɗaya shine biya ko ina, a'a ba dai haka ba, sai dai ɗan laifuffuka ake nufi. Ya ce wa haɗat biyi khadi'atuhu, ya ce kuma laifuffukan shi suka kewaye, sai ce haɗa yahu, shi ya faɗe ta da yanda kana karan jima za ka gane cewa laifuffuka ake nufi. Amma na in karanta za ka sha laifi ɗaya ne, an ce khadi'atu laifin shi, amma shi sai karanta da gundo fassarar da za a fassara ta da ita ko ya fi ganewa. In ji Malam Nafi ya ba da misali, ya ce kamar faɗin Allah ta'ala da Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha inna Allaha lazalumun kaffar. Cewa wa in ta'uddu ni'matullahi, idan za ku irga ni'iman Allah, a faɗa dai za ga cewa ni'matullahi ne, ni'iman Allah ne, kawo ƙwara ɗaya ake nufi kina. Za a wani zai sha cewa ƙwara ɗaya ne, amma bi ma'ana ni'matullahi ne. Wa in ta'uddu ni'matullahi la tusuha ake nufi, idan za ku irga ni'imomin Allah ba za ku taɓa iya irga su ba, abin da ake nufi kenan a nan guri. To kaɗa yahu shi ma sai bai ce kaɗi atu ba, sai ce kaɗa yahu, kurakuran shi yanda duk za a fi ganewa, shi aka yi karanta ta, in ji Malam Nafi. To Allah ya ce to waɗanda laifuffukan suka kewaye su, wa haɗat biye khadi'atu, to fa ulaika ashabun nar, wa'annan fa su ne ƴan wuta, su ne za su shiga wuta, kuma hum fiha khalidun, a wutan ma su ne maƙaddara zama a cikinta, bi ma'ana madawwama zama a ciki, za su dawwama, su dawwama ba fita, ba maganin fita.
Kuma ba magana wata rayuwa. To ba magana mutuwa, ba wani magana mutuwa, haka za ku dawo ku ta shan alawa. Mun san cewa mutuwa hutu ne ai. Ko me kake ciki, in ma wani ciwon ne ya dame ka, sai ga cewa wani sai ga cewa shi gwanda ya mutu ya huta saboda wannan ciwon. To ka gani, to mutuwa hutu ne ma. Ko wani abin ne ya faru da kai, sai ka ji kamar ma ka mutu kai saboda zafin nan. In ka mutu ai zafin duk ba za ka ji shi ba. An ce maka ga wani abu za ka ji, kuma dukan ka za a yi ba ka ji ba. To sai wani ya ga cewa gwanda shi ya mutu saboda ya samu wannan hutun na zafi da tsananin abin nan. To ka gani, to saboda haka ita kanta mutuwan yanka ta za a yi. Kaga akwai wani mutuwa? Babu. Da yanzu za a ce an yanka mutuwa, ba wanda fa zai ƙara mutuwa kenan. Kowa rayuwa za a yi ta, a yi ta rayuwa, a yi ta rayuwa kai sai illa ma sha Allah ne. Kaga ba magana wata mutuwa kenan. Kuludan ne bila motin, kuludan da woma ne bila motin, ba mutuwa. Kuma san dai zafin wuta ba narkar da mutum take yi. To a can ba narkewa, ba ƙonewa, kuma ba mutuwa. Duk daɗewan da za ka yi ba daman ka mutu. Ai sai bayan an gama hisabi ne ɗan aljanna sun shiga aljanna, Allahumma ja'alna minhum. To kowa ya gama shiga aljanna, ɗan wuta kuma sun shiga wuta, na uzu billahi minhum, muna neman tsari da su. To in an sa kowa ɗan wuta a wuta, ɗan aljanna aljanna, sai kuma mai ya gama kawai sai Allah ya ce to a zo da mutuwa. Sai a zo da mutuwa kamar rago, sai muka san rago ana yanka shi, haka za a zo da mutuwa ƙyame ƙyame. Sai an zo da ita, sai Allah ya kira yan aljanna, yan aljanna su fito, su ga Allah ya ce to wannan ta ce mutuwa. Yan wuta mutu sun ɗoɗɗore sun fara shan azaba, kowa ya leƙo kai. Allah ya ce to kun ga wannan ta ce mutuwa. To Allah sai ce a yanka ta. Sai me zai faru ba? Sai an gama yanka ta, sai Allah ya ce to yan wuta koma wuta, yan aljanna koma aljanna, ba ƙara ba wata mutuwa. Yan aljanna su ji daɗi, su ji daɗi. Su kuma yan wuta sun san cewa dawwama za su yi, ba mutuwa yanzu, ba wannan hutun. Bantana a ce sun narke ba daman wani a ce wani azaba, sun gama narkewa sun mutu. A'a, ashe nan malam ba mu mutuwan ne, an yanka ta. Sai haushi, akwai haushi za su sai su ji gwandama sun zama ƙasa a dinga tattaka su akan ba mutuwa, ba wani ƙara mutuwa in ban da azaba. Mutum ya narke, ƙara halittar shi, ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara, haka ana ƙara mishi wani sumul sumul daɗin fata hakan nan, ka ji fata loye loye irin ɗan yaron nan, haka za a mai da shi. Wuta tana ƙara ta farfasa tana ƙona, ita ta mai da shi kamar abincinta ne. Duk waɗanda suka kauce wannan aya, wannan hanyar, to abin da Allah zai musu kenan. To Allah tsare mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce to khalidina fiya, za su dawwama a cikin ta, inji Allah subhanahu wataala, hum fiya khalidun. Su Yahudawa nawa suka kauce wannan hanya da suke cewa ai su ba su shiga wuta ba sai dai an kwanaki abin irga, ai duk wanda ya kasance ke laifuka suka kewaye shi, to fa wannan dan wuta ne, kuma a wutan ma ba zai je fita ba ne, laifukan sun kewaye, dawama zai a wutan. Amma bismillah.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa'anda amanu wa amilu salihati ulaika ashabun nar wa ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Duk wa'anda suka aikata aikin, to Allah subhanahu wa ta'ala ya gama bayani akan yan wuta. Daman Allah ya bayani akan yan wuta. Yan wuta in aka faɗa ma dama ai musulmai, in Allah ya sauka manzon Allah, manzon Allah musulmai aiki faɗa ma. To su musulmai in manzon Allah faɗa musu ga abin da Allah ya ce, sai su zamo cewa suna cikin ɓacin rai, duk da cewa ma ba su ba ne, sai su zama ba sa jin daɗi. Yanzu Allah ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, sai su ci ba daɗi. Sai Allah kuma sai ya sauko musu wanda za su daɗi, sai ce to kuma ku mu'minai da kuka ba Allah, ko kuma ga aljanna, sai su je wani daɗi da za su jawo shi a wuta, a ta faɗin wata za a yi kaza, sai su ɓata rai. To sai a ce to ku kuma wanda suka yi kaza za a musu kaza, sai su dinga jin daɗi. To Allah ya ce to duk waɗanda Suka yi aiki nagari, suka ba abin da Allah ya ce, suka ba abin da Annabi ya ce, ba su kauce mu hanya ba, sa faɗan maganan wancan ai wannan ga abin da Allah kuma ya ce, ba sa canza canzan nan irin waɗanda Yahudawa suke yi, suka zama ba sa aikata wannan abubuwa. Allah subhanahu wataala ya ce to su ne ashabul janna, su ne 'yan aljanna, kuma su a aljannan ma hum fiha khalidun, su madawwama zama ne, kuma su ma ɗin makaddara zama ne a ciki, su ma ɗin khuludan bila mauti ne, dawwama ne ba wani mutuwa a aljannan ma. In Allah ya samu a cikin aljanna, saboda cewa mu zama cikin rahama ba ta karewa wanda ba mutuwarta, ba kashi, ba fitsari, ba wani kazanta, duk wannan babu su, kawai daɗin ne. Kuma ya zo cewa kun ɗan aljanna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in aka zama hisabi, manzon Allah fa shi ke jan mutanensa kafin ma a je aljanna. Manzon Allah zai kira mutanensa, ya kira su yana cewa ummati ummati, ku zo ku zo, ana zuwa ana zuwa. A to a cikin su sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama shi baya so ya ga cewa wai wani daga ciki baya ciki ciki, sai ga cewa in yana jin mutanen suna zuwa, sai ga mala'iku suna cire wasu, a suna cire wasu, suna cire wasu, suna cewa banda ku, banda ku, banda ku. Sai manzon Allah ya dinga cewa a to su kuma in can fa, sai su ce lokacin za a je a sha tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan tafkin in aka sha shi ba za ka ƙara jin kishi a duniya ba kwata-kwata, au ba za ka ƙara jin kishi ba kwata-kwata rayuwanka, ba ka ƙara ji ba. To sai Allah bai kawo mana shi nan duniya ba, kaga da akwai shi a nan duniyan kenan, in ka sha shi kenan to ba ka taɓa jin kishi ba har ka mutu kenan. Sai Allah ya bai ba mu shi a nan ba, sai bari sai can lahira, sai Allah ya ba mu shi a lahira. Manzon Allah, Allah ya ba manzon Allah shi. Manzon Allah yana zuwa ga mutanen shi na ai, sai kira su kai su sha, ai ta sha, ai ta sha, ai ta sha. To duk wanda ya sha baki shi ga sanyi, gashi nan ne kawai an rufe shi haka, gashi nan ana sha, ana sha, ga daɗi. Don aka shiga aljanna madam wani ya ce yana son yana buƙatar ruwa, a ba wannan kishin ai tunda za a shiga aljanna. Kuma ko ma wuta mutum ya shiga wanda ya saba ma Allah ya shiga wuta, in ya fito da wannan ruwan za a wanke shi, ya gan shi kan ba shi ba. To kaga wannan tafkin manzon Allah, to shi yan aljanna za su sha kafin su shiga aljanna. Kuma an sun shiga aljanna ba mutuwa, za su ta cin daɗi, su ta cin daɗin su, su ci nama, su daɗi, ba abin da zai tsar da shi. Ko a ce yanzu fa nama ya ƙare, mai daɗi ya ƙare, sai dai mara daɗi. Ko a ce magi ya ƙare, sai dai gishiri. Din aka ce khalidi na ba abin da ke ƙaruwa, yanda ake haka aka dawo man take, ba abin da zai ƙare. Kuma shi daɗin shi ƙaruwa fa yake, ba ruwa yake yi ba. Ko abinci ne kake ci kai zaka ga daɗin shi yana ruwa. Haka haka za a zo cewa daga ƙila ka siyo magi buhu ɗaya ne, to ana cin haka zai dinga ruwa, ƙila ana cika maka magin ne, kai kuma ga son magi, kana ƙara jin zuƙwai a bakinka, kana jin magin. Magin in yayi ƙasa zama ɗan kaɗan, za a sa maka ci da yawa? Ba a sa maka shi da yawa ba, ɗan kaɗan za a sa maka sai ka ji ya daina yin daɗi. Haka ma ƙarshe za ka ji su salaf ba komai. To amma shi yadda yake ƙara daɗi shi yake yi ma. In ka ci wannan yanzu an jima in ka ce za ka ci, za ka ga wannan ma ya fi ashe wancan ma daɗi. Kuma ga shi siffan saka suna kamar su iri ɗaya, amma daɗin su yadda kake tunani, in kana tunanin ka ji kana so ka ji shi kamar kaza ne, haka zai zama maka. Aljannan fa kenan. Haka Allah zai sa mu'minai wanda suka ba Allah, suka ba annabi, a nan Allah zai sa su. Allah subhanahu wataala ya ce bayan Allah ya gama magana akan ɗan aljanna, gashi mun ji su ɗan wuta ga su, Allah ya yi bayani akan su. Allah sai to isa khazma mistaqabin Isra'il lagama bismillah.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa akhadna mithaqa bani Isra'il. Allah ce yayin da muka ɗau alƙawarin bani Isra'ila cewa Allah ce la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta mu wani sai dai Allah, kuma wa bil walidaini ihsana, iyaye su kuma a kyautata musu, wazil qurba da makusantanka, wallata ma da marayu, ka dinga kyautata marayu, wal masakin da miskinai da makusantanka, miskini wanda bai da shi, nawa shi miskini dan yanzu ne shi, yanzu ya nema yanzu yanzu zai kare, miskini ka kyautata mishi. Allah ya ce kuma ku dinga faqulu lin nasi husna, ku faɗa wa mutane kyawawan zance, ba ku dinga faɗa musu zance marasa daɗi ba, zance mai daɗi za ku dinga faɗa wa mutane. Kuma Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, kuma wa atu zakata, ku ba da zakka. Allah ya ce to bayan duk muku wannan kun ce za ku yi summa tallaitu, sai tun da ku ne haka haka kuma sai suka zo kuka canza. Ni Isra'ilan kenan haka suke su kafiran bani Isra'ila. Annabi Musa yayi da su, yayi haƙuri ko yake yi in dai Annabi Musa ne. Shi ma annabi Sayyidina astaghfirullah Sayyidina Abubakar shi ma zuciyan shi irin zuciyan Annabi Musa ne, yanda yake haƙurin shi. In aka ce kai, in aka ce za a musu kaza kafirai sai ce kai ya Rasulullah to ya musu a musu kaza, ko wani babban laifin fa suka yi sai dinga ka tausaya musu. Shi ma Annabi Musa Allah ya halakar da mutanen zai ce Allah Allah kan musu haƙuri, Allah kai kaza, Allah ya ce to ya ji ya yafe, mutanen su ƙara masa dan gaba, ya ƙara neman gaban Allah kan musu haƙuri, ai wannan haka su suke kai haƙuri. Annabi Musa yake da su, yayyayi da su banu Isra'ila, a zuciyar nasu ne ta gama su, yayyayi da su, ya ce su ce, ya ce su je, ya ce su yi kaza su ƙi, ya ce Allah ya ce kaza sun ƙi bi. Amma gama Allah ya jawo shin abu, Allah ya ce to ya musu kaza, ko Allah ya aiko don tsanani sai su halaka duka. Sai Annabi Musa in ya gaka sai ya dinga tausayin su, sai ya ce Allah da ka yi kaza Allah, sai Allah ce to ya ƙale su. Haka Annabi Musa yake mai tausayi. To haka banu Isra'ila suke mishi kafiran su, su ce kaza ya ce, ya ce, su ce, ya ce Allah ya ce fa kaza, sai su ce kaza. Bayan sun za a yi a gama laifi, su gama laifi, Allah ya ce ya yafe, ba shi zai sa su ƙara komawa ba, ba sa dandaga su. To haka Allah ya ce isa ka zama misa. To bayan mun gama komai da su, sai suka zo suka ƙaryata, suka ce ai ba a yi wannan alƙawarin su ba, suka koyar alƙawari kuma bayan mun ɗauka da su suka ce ai ƙarya ne, ba a yi alƙawari da su ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan gurin alƙawarin da Allah ya da su, ƙala Makki, malam Makki ya ce wa misaqal ladzi ukhidha minhum hina ukhruju min sulbi Adam, cewa min alamin zar. Malam Makki ya ce ai wannan alƙawarin da Allah ya da su shine alƙawarin da Allah ya da su lokacin suna tsatson annabi Adam. Mun san tsatson annabi Adam ko lokacin ma ana alamin zari, ba wanda ya san wani yi kanshi, alamin zari ake fa. A wannan lokacin ne Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce to yayi alƙawari da mutane in kun zo za ku yi kaza, suka ce sun ji za su yi, bayan ka za ku yi kaza, su kowa ya furta za su yi. To in ji malamin ke ce to na alƙawarin na alamin zari shi Allah yake magana. Shi kuma malam sai ya ce a'a. In ji wasu malaman suka ce ai a nasu fahimtan huwa misa ukhiza alaihim wa muqala fi hayatihim ala alsinatil anbiya. Wasu malaman kuma suka ce ai alƙawarin da Allah ya da su shine Allah ya alƙawari da su lokacin da hankalinsu suna da hankali, kai ba ma ka sun ma fito, annabawan suka ce su bi annabawa. Kawo lokacin nan annabawa kowa da hankalinsa, annabawa sun zo sun ce su bi, sun ki, sun kafirce su kafiran banu Isra'ila ne.
Wannan annabin ya zo suke sun kafirce wannan, sai Allah ya aiko wannan, wannan ya zo su kafirce, wannan ya zo su kafirce, wannan ya zo, wannan zai, haka su suke duk ta inda za a yi da su ba sa fahimta. Su wayannan kafiran bani Isra'ila kenan. Allah subhanahu wata'ala ya ce haka, to iz aka zana misa muka ɗau alƙawarin nan da su. To shin alƙawarin nan guda nawa ne? Hamsu misa, alƙawara biyar ne Allah ya da su, biyar cif cif. Na farko shine la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta mu wani sai Allah. To a nan gurin huwa isbatu tauhid, la ta'buduna illa Allah nan shine isbatu tauhid, tabbatar da tauhidi ne, ku furta kalmar shahada, ku shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wa tasdiqu rusulihi, ku gazgata manzanninsa. Bayan haka kuma wal amalu bima unzila kutubihim, kuma ku dinga aiki da abin da ya zo a littattafanku. A littafanku an ce ga kaza ga kaza, to ku aiki da shi. In abin da littafin bai ce ba, bai ce ba, annaba ba su ce ba, ku kirkire shi ku samu ku ce ai abin da aka ce kenan, ku karya kuma alhali ba haka ba ne. To shine Allah subhanahu wataala yake hana su, yake hane su su daina yin wannan abu. To shine na farko su bauta mu Allah, na farko kenan abin da Allah subhanahu wataala yake magana kenan. Na farko la ta'budu illallah, kar ku bauta mu wani sai Allah. To a nan gurin makara Ubayyu, malam Ubayyu ya karanta wa Ibn Mas'ud, shi da Ibn Mas'ud ya karanta ya ce la ta'budu illallah, ya ce wa iza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'budu illallah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin. Shi aka yi karanta ya ce la ta'budu illallah, sai bai ce la ta'budu ne illallah ba, sai ya ce la ta'budu illallah kawai. Ya yaka ne ya ce ai la ta'budu da ya ce bai ce nunun ba, bai sa nunun ba, ya nufin alan nahi ne, bisa ga hani ne, wa bi isbati nun. In kuma ka tabbatar da nuni kana nufin cewa bi ma'ana idza staklafnahum wallahi la ta'buduna illa Allah. In aka sa da nunin ana nufin cewa in muka maye ku to ku rantse cewa ba za ku bauta ma wani ba sai dai Allah. Anan amma an aka ce la ta'budu kawai alal direct ne kawai ake magana, kar ku bauta mun sai Allah. Amma ko in an ce nuna ana nufin cewa in mun sai mun sa kuma halifofi ne, to wallahi kar ku bauta mun sai Allah. Kai alƙawari ne ake magana, amma wannan kai kar ku bauta mun direct kai sai Allah. Na farko kenan abin da ake nufi kenan. Inda Allah subhanahu wataala na farko kenan da Allah ya ce la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta mun. To Allah yana magana akan biyayyan shi, sai bai ce komai ba sai ce wabil walidaini ihsana, sai ce iyaye kyautata ma iyaye. Ka ɗau iyaye da wasa ne Allah subhanahu wataala. To a nan gurin Imam Qurtubi ya kawo ya ce mai jami'ul ahkamil Qur'an ya ce to a nan gurin ya ce qarana Allahu azza wa jalla fi hadhihi al-aya hawla birrul walidain bit-tauhid. Inji Imam Qurtubi, لأن النشأة الأولى من عند الله والناشئ الثاني وهو تربية من جهات الوالدين، ولهذا قرن الله شكره بشكرهما. Imam Qurtubi ya ce to a nan gurin mai littafi Imam Qurtubi ya ce to a nan gurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa bil walidaini ihsana, ce abin da ake nufi iyaye a kyautata musu. In kana bin iyayenka to Allah zai fitar da kai. Ya ce da abu iyaye fa. Imam Qurtubi ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya gwama a mishi biyayya tare da biyayyan iyaye. Da Allah ya ce in an bi shi sai bai bari aka ba, a'a bai haɗa wani ba, ko bai ce ruluƙowa ba, a'a sai ya ce bil walidain ne na faɗa ko direct sai wa bil walidain ihsana. Allah ce iyaye kuma a kyautata musu. Allah bai ƙara da wani ba, kawai sai biyayyan iyaye. Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma a kyautata musu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Qurtubi ya ce Allah ya gwama gode mishi da gode ma iyaye. In ka gode ma iyaye, ka gode ma iyayenka. Allah ya ce an shukurli wali walidayka ilayil masir, ka gode mini da kuma iyayenka, makoma dai tas Duka na gare ni. Saboda haka gode ma iyaye shi ma ya kasance Allah ya gama gode mishi da gode ma iyaye, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah ya ce alin shuru ne, ka gode mini, ka gode ma iyaye. Domin cewa ya zo cewa abin da za ka nuna, abin da zai sa ka nuna cewa kana ma iyaye biyayya shine ka zamo kana mai musu addu'a. Shi Allah in za ka nuna kana godiya ga Allah shine sallah, wannan ƙwara biyar ɗin da ake na farilla, sallan azahar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi. To wannan salloli biyar duk lokacinsu ka dinga yi, kakka zamo kana mai kauce ma lokutansu, ka dinga yin su, inji Allah. Inji malamai suka ce to wannan an kai shi shine kana nuna kana ma Allah godiya fa. Amma ko su iyaye abin da zai nuna cewa kana musu biyayya shine ka dinga musu addu'a, addu'a lahuma hamsa marat, ka dinga iyayenka addu'a sau biyar a rana, safe, rana, dare, yamma, kana musu addu'a, kana yin addu'a, kana musu addu'a iyayenka. To Allah subhanahu wata'ala zai haka ne kake nuna kana godiya ga iyaye. Aka dinga cewa kai ina gode muku, kai wallahi na gode. Ba shi ne ka gode musu ba, a'a, ka musu, ka dinga musu addu'a ne, ba ka zo kana ai wallahi na gode, ai ku kuka shayar da ni, ai wallahi na gode, ku kuka mun wannan, wallahi na gode. A'a, ka dinga faɗan abin da ya dace ne akan su, ba ka dinga faɗo abun manza kana magana cewa wai ai kai kana godiya ga iyaye. A'a, ba shi ba ne, ka addu'a gare su ne. Saboda haka biyayyen iyaye ya kasance yana da cikin muhimmancin abubuwa. To saboda haka a nan gurin duk wanda ke biyayya ga iyayensa, ya zo cewa wanda ke ma iyayensa biyayya, Allah subhanahu wataala zai mishi arziki, zai mishi arziki. Lafiya ce, ka ganka kai lafiya, kana da lafiya, in dukiyar ne ka ji kana shi. To saboda haka da fatan Allah ya ƙara mana biyayya ga iyaye don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa mu dakata, wanda kuma in mun zo dai gobe, tun da ana da nuna mun lokaci, in dai muka zo duk gobe za mu yi cikakken bayani akan shi wannan bautan ɗan maraƙin insha Allah. Ana za mu dakata da fatan duk abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya gyara mana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka mu iyayen da alkhairi, Allah ka saka mu malaman da alkhairi, Allah ka jin iyayen, ka ji kan iyayen da malaman malaman na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka mu shakta Usman Bauchi tsawon kwana, mu Allah subhanahu wataala ya jaza mana shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka mu iyayen da alkhairi, Allah ya saka malaman da alkhairi, Allah ka ba mu ilimi mai albarka. Allah subhanahu wataala ka kana shi Kalim Yasin, Allah ka ji kansa, Allah ka mishi rahama ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsotsayi, asara, waba'i, jaza'i, talauci, faƙar, kaidi, sharri, makirci, hau, kunya da nashina mun zuba ban gani ba, sharrin mutum da aljanna halitta baki ɗaya, zahiri da na baɗini, duk kala tsirin da shi don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء أغلق الخاتم الماء سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله محمد.
An kalli tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa tare da majabakinsa Alaramma Malam Mukaffam. Tafsiri ne da Zakir MS Ali yake gabatarwa a majalisinsa da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Kada dai amanta, za a iya kallon wannan karatu da sauran karatuttukan Young Sheikh Zaria a manhajar Facebook a shafin Garkuwar Makarantar Zazzau. A madadin kowa da kowa da suka yi hidiman kawo muku wannan tafsiri, muke cewa bisalam.